Dr. Jabir ya riga ya gama komai, ya faɗakar, ya ilmantar a cikin ayoyi na Alƙur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da maganar magabata, da hikima da waƙa, wanda kuma duka wa'azi da karantarwa ba sa wuce haka, kuma duka ƙarƙashin inuwar hadisi guda ɗaya wanda zai ƙara tattara hankalinmu akan wannan matsala. Yawanci littattafai na tafsiri da Alƙur'ani mai girma da kuma sharhin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda duk wanda ya shahara a cikin malamai, idan da zai kuri da abin da yawa addini ya gamsar da al'umma har ya zama abin da ya zama, bai wuce da irin wannan salon ba. Haka zalika duk wani mai wa'azi wanda zai ja hankalin mutane akan wani abu da ya kamata su yi, wani abu da ya kamata su bari, irin salon da malam ya bi shi ne salon da ya fi zama mafi sauƙi wajen isar da saƙo na wa'azi. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba ya masa nake so in ba, sai dan abin da yake da alkhairi idan aka ji shi a sake yaɗa shi, a maimaita shi. To ni kuma irin wannan gaskiya ban cika san sa ba. Yanzu ni wa'azi na, in wa'azi zan yi, karantarwa ta in ita zan yi, duka ba za su yi kasuwa ba. Da ya kamata a ce ni aka fara sa, shi kuma sai ya zo ya so. Na san Allah ya so ya yarda, ko dai abin da na faɗa bai shiga zuciyarku sosai ba ne, za ku ɗan ɗauki wani abu. Amma yanzu na san wani yana nan a ransa yana cewa, "Kai, da ma dai bar mana haka wani ya ci gaba ya ƙara."
Wasu sun san ka
A ai ba magana sani ba ce, ai ba a canza suna. Wallahi musta'an. To a cikin abin da malam ya bayani na aƙida da ɗan wani abu na ibada da kuma abin da shafi mu'amala masu yawa, wanda wannan abu uku ne cikin abubuwa biyar da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da su ya saita rayuwa a kai. Abin da ya rage kawai abin da ya shafi haddi da kuma wani abu guda ɗaya da ban tuna shi ba. Wannan shine addini. Duka kuma ana yin addinin nan ne don a shiga aljanna, a tsira daga wuta. Haka ne? Kuma abin da yake kai mutum wuta shine saɓa wa Allah, wanda a ciki malam ya tattare mana hanyar shiga aljanna ta hanyar takawa da kuma hanyar shiga aljanna ta hanyar kyautata tarbiyya da ɗabi'a da halaye masu kyau. Ya tabbata cikin sahih, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama aka tambaye shi, aka ce masa, me abin da ya fi shigar da mutane aljanna? Ya ce, taqwallahi wa husnul khuluq, ka kiyaye dokokin Allah, kamar yadda na kusa a fassara takawa da haka. Wannan shine zaɓin Sheikh Malam Ja'far Arif, Allah ya gafarta masa. Ya fi zama comprehensive ko concise, ya fi kunsa dukkan ma'anar takawa da tsoron Allah na ɗaya daga cikin kiyaye dokokin Allah. To kiyaye dokokin Allah na ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da suke kai mutum aljanna, da kuma kyawawan halaye. Domin da za a shiga aljanna a waye gari kowa a tambaye shi a ce, kai da wani tiket ka zo? Waɗanda suka zo da tikitin takawa, kusan kowa ma sai da ya sami lamba ta takawa sannan ya shiga aljanna. Wani kuma za ka ga ya zo da tikitin kyawawan halaye. Kan ka samu wani abu bayan takawa da kyawawan halaye da suka kai mutum aljanna, ana iya samu, tunda akwai mutumin da ya shiga aljanna kawai saboda a yadda shi ma zai shiga faɗin da saboda a takawa kai afuwa, saboda ya sa an kona shi, an kwashi tokar, an watsa ta a cikin ruwa saboda tsoron ka Allah ya kama shi. Kaga dai shi ma nau'i ne na takawa, amma zai iya ɗaukar wani concept na daban. To amma galibi a takawa ko takawa Allah da husnul khuluq su suke sa mutum shiga aljanna. Amma akwai mutum abu mai muhimmanci da ya zama wajibi a ƙara faɗakar da mutane a kansa, shi ne saɓa wa Allah na da matuƙar haɗari, domin shi ne kaɗai abin da yake barazana ga shiga aljanna. Komai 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 ƙarfinka da ƙoƙarinka wajen yi wa Allah da'a. Shi yasa Allah yake faɗa a cikin suratul Nisa'i, wala a yake cewa, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Idan kuka nisanci Manya-manyan abubuwan da aka ce muku ku daina yi, manya-manyan kuka bari, to ƙananan laifuka kuka kasance kuna aikatawa za mu goge muku su ko mu shigar da ku cikin wata mashiga wacce take babba. To wannan mashigar wacce take babba ita ce aljanna, wacce kuma ita ce wato mafi girman abin da ɗan adam zai samu. Ita kuma za ka iya tattare ta a cikin kalmar shi ne fadlullah. Falala ce ta Allah kaɗai zai shigar da kai aljanna bayan kayan aikin da za ka cancanci falala Allah. Wannan na ɗaya daga cikin hikimomin da malamai suka ce shine munasabar da ta sa Allah ya faɗa aya ta gaba, ce: wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna. Sai aka ce me? Was'alu Allah min fadlihi inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Kada ku dinga burin abinda Allah ya fifita wasu ku da shi akan wasu, ku dinga burin ina ma dai kuma sai kun samu wannan abu, wancan kuma su rasa. Wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu. Duk wani namiji da ya ƙoƙari ya yi gumi na goshi wajen neman lahira, to sakamakon da ake samu na yin gumin goshin nan domin neman lahira, Allah zai bashi, ba zai ba wani abu da nisa ba. Wani misali nasibun mimma iktasabna, su ma mata haka irin maza ne. Amma abin da Allah yake so, duk da ya hana ku kada ku yi fatan neman abin da wasu suke da shi, sai ce wasu Allah min fadlihi, amma ku ci gaba da roƙon Allah ya azurta ku daga fadlarsa, inna Allah kana bi kulli shay'in alima. To anan an faɗi falalar Allah a farko, an faɗi falalar Allah a ƙarshe. A shi yasa sai malamai suka kalli falalar Allah ɗin guda biyu, a farko da ƙarshe, sai suka ce ta farko da Allah ya hana, wato ta ƙunshi abin da ya shafi duniya da kuma wani nau'i na abin da ya shafi lahira. Abin da ya shafi duniya shine ka yi fatan abin da wani yake da shi na rayuwar duniya ya rasa shi, kai kuma ka samu, ko kuma ko da ka samu ba shi ya rasa, wanda wannan shi ake kira da Hausa kyashi, a Larabci kuma ake cewa alhasad, ko da yake mu ma da Hausa muna cewa hassada, amma sunansa kyashi da Hausa. Ko da yake asalin saukar aya, kamar da Imam Tirmidhi da waninsa suka rawaito a hadisin Ummu Salama, Allah ya kara yadda a gare ta, da ta zo ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wai me isa ne maza suke fita jihadi, mu kuma kawai aka bar mu a gida ba ma fita jihadi? Ma'ana kamar tana ganin cewa hanyar da Allah ya hore wa maza ta shiga aljanna ta fita mata, don haka ya kamata su ma a ba su damar da aka ba wa mazaje. Sai maza a sama ya shiru. To sai Allah ya saukar da wannan aya: wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Al-Imam Ibn Ashur, ɗaya daga cikin kanikawan Alqur'ani, masanin Alqur'ani da sanin fassara da sirrin Alqur'ani da hikimar da take cikinsa, ya kawo nau'i na buri har zuwa kala shida, kuma kowanne a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya faɗi ijtihadinsa da duba da nasoshi da hukuncinsa. Amma kamar yadda muka sani, ba mu da lokacin da ba za mu iya bi ta kai ba, a kawai sai dai ishara zuwa ga biyu. Na ɗaya shine kai fatan abin da wani ke da shi na tufafi, abin da wani ke da shi na gida, abin da wani ke da shi na salon rayuwa, wanda mujarradin zahirin rayuwa ne ta duniya, dole ne ma sai ka samu. Addu'a da roƙon Allah ya bani ba laifi ba ne, amma ka yi yadda za ka yi tare da yunkuri akan cewa dole sai ka yi gasa da wani akan mujarradin duniya, to shine Allah ya hana wala ta tamanna. Haka zalika hanyar da Allah ya hore wa wani ta zuwa ga Allah, sawa'un ta da'awa ce domin kira zuwa ga Allah, ta ibada ce, ta iya mu'amala da mutane ce, ka dinga burin cewa ba wani ne ya kamata ba, ko kuma idan wani ne to ni kuma kamar zai shigo cikin hurumi na, ina yi shi ma yana yi, bai kamata a ce mun haɗu mu biyu muna yi ba, to shi ma ya shiga cikin babi na tamanni ma da ghairika. Allahumma sai dai idan sha'awa kake da fata tare da roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala akan kai ma ya baka damar shiga aljanna ta irin wannan hanya.
Wannan al-Imam Bukhari a cikin Sahih Bukhari ya buɗe babi da yake magana akan mutum ya dinga fatan ya samu shahada. Da wani da wani sun yi shahada, ni ma ina ma dai mu samu shahada da yadda suka samu. Kuma a cikin Kitabul Ilm ya buɗe babi da yake magana akan al-ghibtatu fil ilmi wal hikma, ko kuma fil rizqi wal hikma, babu da yake magana akan ka dinga sha'awar wani da yake da ilimi da kuma hikima da Allah ya bashi, ina ma dai kai ma ka samu irinta. Sannan sai ya kawo hadisin da manzo Allah yake cewa la hasad illa fi ithnatayn, wanda a ciki ya faɗi mutumin da Allah ya bashi Qur'ani yake tashi cikin dare ya dinga karanta shi, ya ta karanta shi da rana, sai ka ji a ranka ina ma dai da a ce kai ma Allah subhanahu wataala ya kore maka irin wannan damar da wani yake da ita, ba wai dan kana son wani ɗin ya rasa. To wannan shine falala ta farko. Ita kuma hassada, ko in ce ƙyashin da Allah ya hana mu a cikin wannan ayar da ta biyo bayan a haskaka mana cewa idan muka nisanci abin da Allah subhanahu wataala ya hana mu zai shigar da mu aljanna, wanda shine end of discussion, ƙarshen zance ne shine ka samu ka shiga aljanna. To a ita wannan falala ta wannan ƙyashin da Allah subhanahu wataala ya hana mu yana ɗaya daga cikin abubuwa guda biyar da suke samun imanin mutum, su jikkata shi, su sanya wa zuciyarsa rashin lafiya. Rashin lafiya kuma ɗaya daga cikin abubuwa uku ne da suke rage imanin mutum, da ƙarshe kuma su tafiyar da su. Abubuwa guda uku su ne: na ɗaya, maradul qalb, rashin lafiyar zuci; na biyu, qaswatul qalb, ƙeƙashewar zuciya da bushewarta; na uku, al isra'u li waswasati shaytan, shine mutum ya ba wa shaytan dama wajen yin wasa da zuciyarsa. Rashin lafiyar zuciya abubuwa guda huɗu ne: na ɗaya, munafunci; na biyu kuma kyashi ta hassada; na uku, ƙiyayya; na biyu, na huɗu kuma na ƙarshe shine juya wa juna baya saboda wani abu da bai taka kara ya karya. To kun ga ashe kyashi da hassada na ɗaya daga cikin abubuwan da suke sanya wa mutum rashin lafiya a zuci. Wanda ko yake da rashin lafiya a zuci to ba zai tsira a gaban Allah ba. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Sai wanda ya zo wa Allah da zuciya wacce take lafiyar ta kalau. Wanda ko ya zama zuciyarsa tana da rashin lafiya, to daidai yake da munafiki. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marad. Zuciyarsu akwai rashin lafiya. Munafunci da hassada na ɗaya daga cikin abubuwan da suke sanya wa zuciya a rashin lafiya. Amma da ƙarshe, dan kar Allah ya kore mana batun neman falala ta Allah, to sai ce wasu Allah min fadlihi. Domin ita falala, kamar da na faɗa, akwai ta duniya, akwai ta lahira. Daga cikin falalar lahira da za ka roƙi Allah subhanahu wataala ya baka, akwai neman tsari daga shaitan, wanda shi ne babban abu da zai hana ka shiga aljanna. Ubangiji subhanahu wataala ya ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahamma ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay'in wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Da haka duk wanda Allah ya taimake shi da falalarsa, to ko da shaiɗanun mutane da aljanu sun so su batar da shi, ba za su iya. Haka da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum wa lawla fadlullahi 'alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Shi falala Allah da rahmarsa ta kan hana ka bin shaytan. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati ash-shaytan wa man yattabi' khutuwati ash-shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar wa lawla fadlullahi 'alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha. Da haka falala Allah da rahmarsa tana sa Allah ya tsarkake zuciyarka. In Allah ya tsarkake zuciyarka kuma sai ka shiga aljanna. Haka zalika kuma falalar Allah tana sanya wa mutum ya tuba. Shi yasa Allah ya ce wasallallahu min fadli. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wala fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabun Hakim. Ba dan falalar Allah da rahmarsa ba, Kuma Allah mai yawan karɓar tuba ne, ƙwararre ne, gwani a cikin aikinsa, wanda duk abin da ya daidai shi yasa ya buɗe muku ƙofar ku tuba, kun tuba Allah zai karɓa. Sannan bayan Allah tana sanya maka ka samu rangwame a rayuwar duniya da lahira. Wa ya fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah ra'ufur rahim. Sannan bayan falalar Allah takan sa ka samu sauƙin rayuwa, ka samu arziki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Abin da ke da fadlullah nan shine arziki. To dan haka was'alullaha min fadlihi, ka iya roƙon Allah arziki. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar, alima an lan tuhsuhu fataba alaykum, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Shi ma'ana yana nufin arziki. Kai, falalar Allah ma takan zama abin da za ka sa a bakinka, kamar yadda ya tabbata a cikin Mu'jam Tabarani bi sanadin sahih, sahahu al-Haythami wal Albani rahimahumullah. Daga Wasilatu ibn al-Asqa, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa mun kasance ahlus suffa, muna gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan mun yi azumi ba ma samun abin da za mu yi buɗe baki, sai mu fito bakin masallaci. Idan an sha ruwa, sai kowa a cikin ya samu wani sahabi da zai gayyace shi ya su sha ruwa tare. Ya ce to wata rana sai muka yi azumi, sai muka yi rashin sa'a, ba wanda ya zo ya tafi da mu. Haka suka kwana ba abinci, kuma ga ƙarfin hali ga imani, sai ba su je sun tambayi kowa ba. Suka yi bore, gari ya waye ba abinci. Aka sake shan ruwa, ba wanda ya zo ya tafi da su. Kaga dole mutum kwana 2 bai ci abinci ba zuwa. Suka sake ɗorewa azumi, da suka kai kwana na uku sai suka ga za a sake maimaita abin da ya faru a kwana biyu. Sai hankali sai tashi, sai suka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sai suka ga suka ce: "Ya Rasulullah, ka ji halin da muke ciki." Manzo Allah sama sai nan take damu da halin da suke ciki, sai ya aika wa matansa, ya aika wa wance da Allah ko akwai wani abu da za a kawo a taimaka da mutanen nan. Kowace sai ta ce: "Wallahi in dai abin da mai hanta jiƙaƙƙiya zai sa a baka ne, babu, babu." To nan take sai manzo Allah sama ya ɗaga hannunsa, ɗaukaka abin da ke cikin wani aya ce: "Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatik, fa innahuma biyadika la yamlikuhuma ghayruk." Allah, muna roƙonka daga falalarka da rahamarka, domin waɗannan abubuwa guda biyu a hannunka suke, ba wanda ya mallake su in ba kai ba. Za a sama in ji Wasilatu ibn Asqa ce yana sauke hannunsa sai ga bako ya yi sallama ɗauke da gasasshiyar akuya an kawo manzala sama kyauta. Manzala sama yana gani sai ya murmushi ce: "Hada min fadlillah wa hada fadlullah." To ga falalar Allah ta zo. Wa nantazir rahmatahu, a wata riwaya kuma qad dakhara alaina rahmatahu, muna jira rahmar ta shigo yanzu. Wannan na ɗaya daga cikin al'adiyatul mustajaba, wanda a ciki akwai yi wa Allah kirari da yabansa da kuma specifically roƙon Allah abin da kake so. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika. Kaga a nan min fadlillahi wanda Allah ya fassara abinci, saboda hatta abinci ma zai iya zama cikin fadlullah. Was'alullaha min fadlihi, ku roki Allah ya falasa. Dan haka ɗan uwa, a ƙarshe Allah ya ce: "Inna Allah kana bi kulli shay'in alim." Duk halin da kake ciki Allah yana sani, kuma Allah ya san wace falala ce da Allah ya yi wa wani in ka gogayya da shi ka shiga hurumin Ubangiji ka yi tashi. Shi yasa ce inna Allah bi kulli shay'in alima. Wani abu ne kuma idan wani yana da shi ka doso kake ƙoƙarin cewa ka nesantar da shi daga abun, tausaya masa kake saboda wani abu mai muhimmanci ko saboda gina addini ko taimakawa addini. Shi yasa Allah ya ce inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Allah yana sanar da duk halin da kuke ciki, kuma ya ba ku dama ku roƙe shi, in ku roƙe shi kuma zai amsa muku. A ƙarshen ƙarshe, ‘yan uwa, da rufe da abin da ɗan uwa Dr. Jabir Sani Hula hafizahullah ya faɗakar da mu, ya tunatar da mu, lallai mu iya bakin ƙoƙarin mu gwargwado wajen kiyaye haƙƙin Allah ta hanyar taƙawa, kuma mu dinga ƙoƙarin yi wa imanin mu garan bawul ta hanyar Bin mummunan aiki da kyakkyawa, tunda ƙofar a buɗe take, bin kyakkyawan aiki idan mun aikata mummuna. Allah ya gina mu akan yanayin da ba za mu iya tafiya kai tsaye ba, wataƙila sai mun ɗan yi kwana mun faɗa, mun yi kwana mun faɗa. To amma wani lokacin Allah yakan jarrabi bawansa da yake so ya saba masa, ba don komai ba saboda Allah yana so ya jarraba ibadar tuba kuma. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda yake cikin Al-Kubra da Al-Fatawa da Al-Furqan da Iqtida Sirat al-Mustaqim, yana yawan maimaita wata kalma da yake cewa law lam takun at-tawbatu ahabba al-a'mali ilayhi lamaftala bi-dhanbi akrama al-khalqi alayhi. Ba dan Allah yana matuƙar sha'awar a tuba ba, yana son tuba, da ba zai zaɓi bayansa mafiya karamci ya jarrabe su da kuskure don su tuba ba. To don haka sai Allah ya buɗe mana ƙofar in mun yi kuskure mu maza mu zo mu yi kyakkyawan aiki. Daga cikin kyawawan ayyuka shine tuba, domin in babu tuba ko ka yi kyakkyawan aiki ba, ba zai yi amfani ba. To shine ka bi kyakkyawan aiki in ka aikata mummuna. Kana yi fawar tauba. A wasu malaman sun ce amma in ƙaramin laifi ne. To amma wallahi babban laifin ma sai Allah ya yi maka. A cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gaishe da Sunan Ibn Majah. Abdullahi dan Umar, sai almajiransa suka ce, wai manzon Allah bai taɓa ba ku labarin wani abu game da ganawar da za a yi tsakanin bawa da Ubangiji fil najwa? Sai da ai za mu zo kotun Ubangiji kowa da kowa. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kai kaɗai za ka je, ba lauya ba kowa. Sai ce ƙwarai, manzo Allah ya gaya mana. Ya ce Ubangiji zai sa a kawo masa bawansa ila kanafi, ya zo gaban Ubangiji, kotun Ubangiji, ni da kai kowa za a kawo. Sai Ubangiji ya ce a dakatar da manyan laifukan, a kawo iya ƙanana kawai. To idan aka kawo aka zube su, ga su masu yawa, sai Ubangiji ya gwada masa su, fa yu'arrifuhu biha fa ya'rifaha. Sai kai kai wannan ce, kai kai wannan ne. Kuma sai ya tabbatar da Ubangiji shi ne, ba zai kuma iya inkarin ko aiki ɗaya ba, dan kana yin inkari gabar da kai aikin da ita za ta ce da ita. Al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum jazaa'ahum al-haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwa al-haqqul mubin. To za a gwada wa mutum, a baje masa, a ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kai ne kai? Zai ce ni ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Ubangiji ya ce to kana da wani uzuri? Sai ce a alhali ba babban laifi ko ɗaya, ƙanana ne kawai. Hatta idza zanna annahu halik, sai mutum ya gama fidda rai kawai wuta zashi, sai Ubangiji ya ce to canja duk wani mummunan aiki a ɗauke shi ya zama kyakkyawan aiki. Sai a koma a dinga gwanjan wa'annan ayyuka, sai su koma kyawawan ayyuka gaba ɗaya. To a nan ne mutum zai ce ai rabbi, ya Ubangiji, to akwai wasu manyan ayyukan da ne ban gan su a nan. Ana hadisin musalsal, ana ta al-musalsal bil dhahik. Kamar da kuka yi dariyar nan, Abdullahi dan Umar da ya ba wa almajiransa labari sai suka yi dariya, sai ya ce ni ma da manzo Allah ya ban labari sai da na yi dariya. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Ubangiji ma sai ya dariya. Sai ce a to bawa na, in suturta ka a duniya kuma tunda na suturta ka a duniya sanda kai laifin ba wanda ya gani, yau zan gafarta maka a lahira. To amma ba ka cancantar wannan amnesty din, wannan afuwar ta Ubangiji, sai idan ka yi ƙoƙarin bin sa a duniya, kuma in ka jaddada tuba, kuma kana ta harin aikata kyawawan ayyuka. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Sheikhul Islam ya kawo wannan a hanya ta 10 daga cikin hanyoyin da Allah ya kan canja mutum daga kaddara shiga wuta ya dawo shiga aljanna. Kuma har zuwa yanzu dai ban taɓa ganin wani malami da ya faɗi sababin da zai sa Allah ya maka haka. Kawai ba musulunci kai dai, in dai kai musulmi ne, to ana iya sa maka ran za ka iya samun wannan fallar. In ta tike ma baka samu ceton manzo Allah sama ba, ba kai kaza ba, ba kai kaza ba, ba kai kaza ba, duka za a zo wannan shine point na ƙarshe da ana yi maka fatan watakila ka iya samun wannan rahama. To amma fa sai ka dage a duniya ka yi wannan kyakkyawan aikin.
Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi